Magana ta uku ta shafi a halin da babban malami bawan Allah, ba shi kaɗai ba, da shi da wasu bayan Allah suke ciki a hannun jami'an tsaro, wato Sheikh Sani Khalifa. An nemi da na bada ɗan update kaɗan, kuma abin da ya wajaba ne ya kamata a yi. Lallai ko ma menene ƙoƙarin da duk wanda suka yi ƙoƙari, duk waɗanda suka yi ƙoƙari, kowane irin gudunmuwa mutum ya bayar domin ganin an yi wa Sheikh adalci, to wannan ƙoƙarin nasu ya yi amfani. Wannan ƙoƙarin da suka yi ya yi amfani. Kuma an sami zama na fahimtar juna ƙwarai da gaske da Director General na DSS, na hukumar tsaro na farar kaya. Ya ba da haɗin kai 100%, ya kyautata fiye da yadda muke zato sau 10, fiye da zatonmu sau 10 a cikin wannan lamari gaba ɗaya. In ba domin wasu matakai na doka da ba za a iya ɓalle masu ba, da ƙila an daɗe da wuce wannan maganar, Sheikh Muhammad Sani Khalifa ya daɗe da zama cikin iyalinsa. Kuma muna kyautata zaton kwana-kwanan nan hakan zai tabbata. Saboda dukkan haɗin kai da muke nema ana samu daga shi Director General na DSS, dukkan haɗin kai. Ba abin da ya rage, ba zan iya faɗin me da me da me yayi ba, amma lallai ya cancanci yabo ƙwarai da gaske, ya cancanci godiya, ya cancanci ku yi masa addu'an nasara da dacewa a cikin aikinsa, saboda abubuwan da ya aikata da ba sai an bayyana komai da komai nasu ba. Yanayin aikinsa ma ba zai bari a yi hakan ba. Kuma duka wannan ya faru ne a ƙoƙarin wani ɗan uwa wanda shi ma tsohon ma'aikacin tsaron ne, mutumin garin Katsina, wanda na san ba zai so a ambaci sunansa ba, to amma ya shi ne Hamzatul Wasli, shi ne silan dukkan wannan abu da aka samu. Allah subhanahu wataala ya saka musu da alkhairi gaba ɗayansu, da ma waɗanda duk suka ba da gudunmuwa a ɓoye da a bayyane. Allah subhanahu wataala ya saka wa kowa da alkhairi. Amma lallai daga yanayin da ake ciki lokacin da hankali ya tashi a ƙasa ana zargin ko Sheikh ma baya duniya. Daga wannan lokacin zuwa yanzu, ci gaban da aka samu ya linka wanda aka yi, abin da aka yi a baya kafin wannan lokacin, mai yuyuwa sau 5 ko sau 10. An sami ci gaba ƙwarai da gaske. Na tabbatar duk inda Sheikh yake yanzu hankalinsa, kamar yadda ma dai aka ji daga bakinsa, duk abin da ya faru shi bai taɓa imaninsa ba, bai taɓa hankalinsa ba. To haka yanzu kuma natsuwan nasa ma.